Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda karɓar wayar Fatima ta yi tare da ƙara kwantarwa da mahaifiyarsa hankali, yayin da dukkan suke fata idan Kabir ya farfaɗo ya kasance komai ya warware. Hajiya Hauwa idan ta ce ba ta cikin tashin hankali ta yi ƙarya. Ba ƙaramin tashin hankali take ciki ba tun lokacin da ta je gurin boka har yanzu da take zaune cikin motarta. Duk inda za ta je, duk gari ko ƙasar da ta kama ta je, sai ta je domin nema wa shalelanta lafiya. Tabbas dole sai Asma'u ta ɗanɗani kuɗarta game da shigowa rayuwar Maryama da ta yi. Ba ta san yadda aka yi ba Kabir ya samu zarrar da har ya auri wannan yarinyar ba. Ya aka yi ta iya sake dawowa rayuwarsa bayan an saka musu tazara mai tsawo a tsakaninsu? Tabbas wannan sam ba tunanin Kabir ba ne, akwai wanda ya aikata hakan. Tunanin abin da ya faru a gidan Boka Dajjal ta shiga yi, tana tuna yadda ya kore ta daga gurinsa. Daman jiran zuwanta yake tuntuni. Ba ƙaramin ɓaci ran Boka Dajjal ya yi ba game da yadda aka ƙona musu manyan aljanunsu, aka wahalar da su gurin karya asirin Kabir. Shi ne ya haɗa ta da babban malaminsa da ke ƙasar Indiya wanda ya mata wannan aikin. Shi ma kansa ba ƙaramin ɓaci ransa ya yi ba. Ta ba shi haƙuri iya iyawarta, amma duk da hakan bai wani huce ba. Aikin da ta buƙata a mata ya ce mata ba zai yi ba, domin duk aljanin da aka tunkara cewa yake ba zai yi ba. Hakan ba ƙaramin tada mata hankali ya yi ba yayin da Boka Dajjal ya shaida mata cewa baƙaƙen ranaku sun fara a rayuwarta. Lokacin girbar abubuwan da ta aikata ya yi, don haka ta koma gida zuwa karɓar sakamakon duniya kafin na ƙiyama. Ta nemi ya bata taimakon da zai bata kariya daga abubuwan da ya ce za su faru, sai cewa ya yi ba wani taimako a duniya wanda zai iya cetonta daga abubuwan da za su faru da ita. Ya ƙarasa yana ɓaɓɓaka mata wata irin arniyar dariya wacce ba ta da daɗin ji. Haka ta miƙe ta fita bayan ya biya buƙatarsa da ita. A duniya bayan bokan da ke ƙasar Indiya, a cikin Najeriya dai ba bokan da ta yarda da shi irin Boka Dajjal. Ya jima yana mata aiki shekaru da dama, kuma duk aikin da ya mata sai ya ci. Na Aliya ne kaɗai ya zo da tangarɗa. Tana cikin manyan shuwagabannin da ƙungiyarsu ke ji da su, saboda aikin bokanta ba wasa. Duk wata matar da ke son mallakar mijinta ko a mayar mata da shi bawanta ko kuma a hana shi ƙara aure, idan har aka damƙa aikin a hannunta to ba makawa aikin sai an yi nasara a kansa. Amma yau karo na farko a rayuwarta take jin zuciyarta ta ƙi aminta da kalamansa. Idan har shi ko aljanunsa ba za su iya mata aiki ba, za ta je wasu guraren a yi mata. Dole ta san yadda za ta yi Maryama ta samu lafiya ta kuma cika alƙawarinta da ta ɗauka na illata rayuwar Asma'u. Yanzu tunani ɗaya yake damun zuciyarta, tsoron da take kar ƙungiyarsu da mutanen cikinta su juya mata baya idan har suka ji labarin yi wa ‘yarta kishiya da aka yi da kuma haukacewar da ta yi. Ta sani ko ba su juya mata baya ba, mutunci da ƙimarta za su zube. Idan ba ta yi hattara ba su sauke ta daga muƙaminta. Hon ɗin mutane ne ya dawo da ita hayyacinta. Waiwayawa ta yi bayanta, idanuwanta suka sauka a kan uban gosulon da ta tara. Ki ta wa motar tare da ƙara yin gaba ta ba su hanya, wasu ma sai zaginta suke, bata bi ta kansu ba. Ta ja motar ta izuwa gidanta. Ashe tashin hankalin da take ciki rahama ne, mai sauƙi ne, ƙura na nan gaba. Ba ƙaramin tashin hankali aka yi a gidanta ba lokacin da ta shiga cikin gidan ta riski wata mace a cikinsa, matsayin matar mijinta. Ho ho ho! Ina za ta saka kanta ko za ta ji sanyi? Wai ita Hajiya Hauwa aka yi wa kishiya, ta ya ma hakan za ta kasance mata? A ina ta yi saken da har mijinta ya samu ƙwarin gwiwar yi mata kishiya? Daskarewa ta yi lokacin da ta ji shekarun da aurensu ya ɗauka. Aƙalla shekaru 8, har 'ya'ya ma suke da su. Tashin hankali iya tashin hankali an yi shi a gidan. Kashe amaryar ne kawai ba ta yi ba, ko shi saboda irin riƙon da abban Maryama ya mata ne, amma da wuƙarta a hannu.
Dambe aka sha na bugawa a jarida ita da matar da ya aura. Duk wani abu mai amfani a cikin falon sai da suka tarwatsa shi. Kama daga glass, center table, plasma TV da sauransu. Da alama matar bata shigo gidan ba sai da ta shirya, domin har riga da wando ta sanya a jikinta saboda ko ta kwana. Kururuwa take tana ihun sai ta kashe ta kafin ta zubar mata da kima da mutuncinta, gara ta aika ta inda ba a dawowa. Ganin ba nutsuwa za ta yi ba ya saka Abban Maryama ya wanke fuskarta da wani gigitaccen mari wanda ya dawo da ita daidai. Tambayar kanta take, wai me ke shirin faruwa da rayuwarta ne? Ita Hauwa yau Bashar ya ɗaga hannu ya mara? Anya ko ba mafarki take ba? Kallonsa take cikin tsagwaron mamaki yayin da ya fitar da wayarsa tare da kamo wasu fotuna nata da aka ɗauka ita da Boka Dajjal a kwance. Firgici, tsoro, al'ajabi da kuma mamaki duka ta shiga cikinsu a lokacin da ta ga waɗannan fotuna, waɗanda an ɗauke su ne a jiya lokacin da take tare da bokan. Amma ta yaya hakan ta faru? Waye ya mata wannan ɗanyen aikin? Wane ne yake shirin ganin bayanta? Ki je, na ƙarasa igiya biyun da suka rage a tsakaninmu. Na yanke duka igiyar aurena a kanki, ki tafi, na sake ki saki biyu. A lokacin da kalmar sakin ta shiga kunnuwanta, sai da ji da ganinta suka ɗauke na dogon lokaci. Ki fice ki bar min gidana. Babu wani abu da zan miki, Allah ne zai hukunta ki da kansa a bisa laifukan da kika jima kina aikatawa. Ki tafi, na bar ki da shi, shine zai mana hisabi. Bashar ya faɗa yana nuna mata hanyar fita daga falon. Kusa da ita matarsa ta zo, fuskar ta ɗauke da murmushi yayin da take mata magana ƙasa-ƙasa. Bai kamata ki tafi ba tare da kin san ko ni wace ce ba. Duk da cewar na ɗauka cewar idan kika kalli fuskata za ki gane ni, ashe abin sam ba haka ba ne. Hausawa sukan ce idan maye ya ci ya manta, ita uwar ɗa ba za ta manta ba. Na jima ina bibiyar rayuwarki tsawon shekaru domin ɗaukar fansa. Hoton nan ma da kika gani, ni ce na saka aka ɗauke su. Na aure miki mijinki ne domin ɗaukar fansata a kanki. Na kuma killace kaina ne domin na karya duk wata taƙama da jiji da kanki na kin fi ƙarfin kishiya. Mafiya yawan guraren da kike zuwa ina tare da ke ne tamkar inuwarki, hatta da shagalin bikin da kika gabatar a gidan 'yarki na murnar fasa auren Kabir da Aliya ina gurin, kuma duk a lokacin na samu labarin aurensa da Asma'u da aka ɗaura daga bakin ɗan CID ɗin. Daga bakin ɗan CID na. Na jima ina jiran wannan ranar, na jima ina buri da kuma mafarkin zuwanta. Wace ce ke? Me yasa kika shigo rayuwata? Me yasa kike son ganin bayana da wargaza farin cikina? Hindu. Cikin mamaki ta maimaita sunan, Hindu kuma. Ƙwarai kuwa. Ni ƙanwar Hindu ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Na taso da burin ɗaukar wa yayata fansar abin da kika aikata mata. Na san yanzu kin tuna ni Hajiya Hauwa mai aiki. Cikin ruɗu da mamaki Hajiya Hauwa ta furta sunanta, Rashida. Ashe baki manta sunana ba. Na ɗauka ko sunan nawa ba za ki iya tunawa ba tunda na ga yadda rayuwarki ta sauya daga 'yar aiki zuwa matar gida. Amma ki sani, wallahi haƙƙin Anty Hindu ba zai bar ki ba. Yadda kika ɗauki bidiyon tsiraicinta kika watsa a duniya har hakan ya zama silar rasa rayuwarta, wallahi Allah ba zai bar ki ba. Yadda kika aure mata miji kuma kika raba 'ya'yanta da mahaifinsu, sai Allah ya saka musu. Na san kin cika da mamakin yadda aka yi na san duk wannan. Ki sani, kaf rayuwarki a tafin hannuna take. Abubuwan da kika aikata ba wanda ban sani ba. Da ke nake kwana, da ke nake tashi, kuma kowane second ke ce a tunanina. Kin tarwatsa rayuwarmu, kin zubar da ƙima da mutuncin gidanmu. Kin saka duk inda mahaifanmu suka je ake nuna su da yatsa ana zinɗan su. Ba zan tona miki asiri ga duniya ba, amma ki sani yanzun ne ma kika fara ganin sakayya. Kaɗan ma kika gani. Ki sani a nan gaba sai duniya ta miki wuyar zama, sai kin gwammace ki mutu sau dubu bisa da rayuwar da za ki yi a nan gaba kaɗan. Numfashi ta ja yayin da take goge hawayen da suka taru a idanuwanta. Ta ci gaba da cewa, mushirika, mazinaciya, fasika, maci amana, wallahi tallahi ƙarshen ki ba zai yi kyau ba.
Ta fi ɗaukar minti 30 a tsaye tana kallon su saboda daina aiki da ƙwaƙwalwarta ta yi. Can kuma suka ga ta ɗauki wuƙa ta nufo su da ita. A wannan karon ba Rashida ba, har Bashar ɗin take kai wa farmaki, burinta kawai ta ga sun daina numfashi. Dukkansu ta samu nasarar yayyankar musu wuƙar a gurare daban-daban na jikinsu. Yayin da Allah ya ba wa Rashida sa'arta, ta jefa mata wani abu a hannu, wuƙar ta faɗi. Cikin hanzari Alhaji Bashar ya saka gwiwarsa ya bugi kanta, wanda hakan ya sa ta koma gani uku-uku. Ɗaukar ta yayi ya fitar da ita har wajen gate ɗin gidan ya yada ita, ya kuma saka mai gadi ya rufe gidan. Sam bata ankara ba Maryama ba sai da ganinta ya koma daidai. Wani irin ciwo kanta da jikinta suke mata, amma sam bata bi ta kan hakan ba. Duk yadda ta so mai gadin ya buɗe mata ƙofar, ya ƙi ya buɗe. Yau sai ga ta mai gadin da ta ɗauko ta ba shi aiki take biyan sa ita ce take roƙon shi da ya buɗe mata gida. Amma ya mayar da ita banza. Da ta tambaye shi Maryama, sai cewa ya ai ba su jima da shiga gidan ba ta fito ta nufi waje. Ihu ta saka tana kiran sunan Allah. Wuya mai sa a tuna Allah. AMA Family. A dare ɗaya aka yi wa Aliya fasfot, abinka ga masu kuɗi, abin mamaki da al'ajabi waɗanda ba sa ƙarewa. Wai yau sai ga Aliya a gidan gwamna. Ga ta ga shi a guri ɗaya. Ga kuma matarsa waɗanda ko a jarida wuyar gani suke musu, sai ga ta ga su fuska da fuska. Har ma ta kwana a gidan, wani iko sai lillahi. Ƙarfe 3 na ranar jirgin su ya ɗaga zuwa Kano bayan an kai Aliya gidansu ta yi musu bankwana. Wannan shi ne hawan jirgin Aliya na farko a rayuwarta, ba ƙaramin tsoro ta ji ba da jirgin zai tashi. Amma idan ba fuskarta ka kalla ba, ba za ka fahimci hakan ba. Rintse idanuwanta ta yi tana motsa lips ɗinta tare da karanto addu'a yayin da hannunta ya damƙi hannun mutumin da ke kusa da ita. Wani irin abu ya ji ya ratsa sa lokacin da ya ji saukar hannunta a jikinsa. Sosai ta damƙe hannunsa, wanda hakan ya saka shi kallon kyakkyawar fuskarta wacce take cikin yanayi na tsoro. Kyawawan leɓɓanta sai motsi suke sosai, hakan ya mata kyau matuƙa har ya saka ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta. A hankali ta buɗe zara-zaran eyelashes ɗinta yayin da kyawawan idanuwanta suka bayyana. Faɗuwa gabanta ya yi a lokacin da ta lura da hannun wanda ta riƙe. Idan ta kalle shi sai ta kalli hannunsa da ta riƙe, yayin da har yanzu idanuwansa suke a kanta yana kallon ta. Cikin sauri ta sakar masa hannu tare da ɗauke hannunta daga saman nasa, tana kawar da fuskarta. Wata asirtacciyar ajiyar zuciya ya sauke. Tun lokacin da ta damƙi hannunsa, jini da ruwan jikinsa suka daina gudana. 2 hours and 50 minutes jirgin su ya sauka a garin Kano yayin da jerin motoci suka zo suka ɗauke su. Sai wani fantsamemen gida wanda tunda Aliya take a rayuwarta bata taɓa ganin irin shi ba. Ba inda ta taɓa zuwa bayan gidan su ‘yan uwan Hanna na Kano sai kuma can Abuja. Amma bata nuna alamun ƙauyanci ko wani abu a fuskarta ba. Sai dai zuciyarta ta cika da mamakin hakan. Kowa part ɗinsa ya wuce domin gabatar da sallah. Cewa su Amna Ummi dai su wuce da mai tsada part ɗin su Jawahir ta yi sallah. Part ɗin suka shiga, Jawahir ta buɗe wa Akla ɗakin Jawahir kamar yadda Ummi ta ce. A kimtse suka riski ɗakin sai ƙamshi ke tashi, duk da cewa Jawahir ba ta nan, tana ƙasar waje ita da mijinta, amma hakan baya hana a gyara ɗakin a koyaushe. Toilet Amna ta nuna wa Aliya tana cewa ta shiga ciki ta watsa ruwa tare da alwala. Idan da ranka ka sha kallo, gaba ɗaya toilet ɗin ya bambanta da duka toilet ɗin da ta sani. Bata ma taɓa ganin irin toilet haka ba, kamar kana cikin wani ɗaki. Alwala kawai ta yi ta fito, har tufafi Amna ta fitar mata da kuma hijab ɗin sallah. Wani guri da aka keɓance kamar masallaci domin sallah ta nufa. Sai da suka ga ta fara sallah sannan suka koma ɗakin Jauhar. Watsa ruwa suka yi tare da sauya kaya suka gabatar da sallah. Da me za ki Di me za ki ci a kawo miki? Amna ta tambaye ta. Dakatawa Aliya ta yi daga karatun Alƙur'ani da take bayan ta kai aya, fuskarta da murmushi ta ce mata ba ta jin yunwa. Falo ta nufa bayan ta fito daga ɗakin da Aliya take. I'm trying to call you, baby. Sai ga shi kin fito. Jikina ne ya bani Amina tana nema na, that's why na zo.
Murmushi Ammi ta yi tana cewa, "Where is your sister and Jauhar?" Jauhar tufafi take sawa. Di kuwa karatun Alƙur'ani take. Kira su. Juyawa ta yi ta koma time ɗin da ta je Jauhar ta kammala. A tare suka shiga ɗakin Jawahir suka kira. A tare suka shiga ɗakin Jawahir suka kira Aliya. A tare da Ummi suka ƙaraso falon, ita ma ta yi wanka ta sauya kaya. Gaida Ammi Aliya ta yi tare da ƙarasawa gurin Umminta. Ita ma ta gaishe ta. Janyo ta Ummi ta yi sosai kusa da ita tana mata magana. Can kuma ta tambaye ta me yasa bata yi wanka ta sauya tufafi ba. Faɗa mata ta yi ba ta san ya ake amfani da kayan banɗakin ba. Sannan kuma wanka bayan la'asar ba shi da kyau. Sosai kuma Ummi ta gamsu da maganarta. Kamar yadda labarin bayyanar Fari ya yaɗu a duniya, haka labarin bayyanar Aliya a matsayin ‘yarta ma ya yaɗu. Yayin da ‘yan jarida suke neman damar zantawa da ko mutum ɗaya ne daga familin AMA. Bayan Magrib Ummi da kanta ta nuna mata yadda za ta yi amfani da komi yayin da ta zauna zaman jiran fitowarta. Ji take kamar a ce ta shiga ta yi wa ‘yarta wanka da kanta. Bayan Aliya ta fito ta shafe mata jiki da mai like a baby. Wasu riga da wando ta miƙa mata masu kamar na sanyi yayin da suke da matuƙar taushi. Saka kayan Aliya ta yi ba tare da ta yi wa umminta jayayya ba yayin da take tunanin yadda za a yi ta iya fita da su, duk da cewar ba su wani kama jikinta ba. Gyara wa Aliya gashinta Ummi ta yi, ta mata fakin ɗinsa, dama a tsefe ta zo da shi. Ba tare da Ummi ta yi tunanin tsayawa Aliya ta saka hijab ba, ta janyo ta suka fito domin ita sam ba ta ɗauki hakan wani abu ba. Sun matuƙar sabawa da hakan. Dukkansu zaune suke a saman dining suna jiran ƙarasowar Ummi da kuma Agla. Da guda-guda Aliya ta gaida suka amsa mata, kujera Ummi ta ja mata ta zauna tare da serving ɗinta. Tsit gurin yayi ba mai magana. Bata wani ci abincin sosai ba ta ajiye spoon. Gaba ɗaya jinta take a takure. Duk da cewar bata ga fuskar shi ba, amma tana jin idanuwansa a jikinta. Bayan kammala dinner ɗin suka dawo falo, one by one kowa ya gabatar da kansa ga Aliya da kuma sunansa. Jawahir da yaranta ne kawai ba sa a wurin, sai kuma Haidar da yayi kamar bai san abin da ake ba. Sai da Ammi ta masa magana. Magana Abi ya da su Ummi kan 'yan jaridu da ke son jin cikakken bayani akan Aliya saboda maganganun da ke yawo akan hakan. A ƙarshe suka yanke cewar Daddy ya yi magana da su. A gado ɗaya Aliya ta kwana da Ummi kamar jiya. Kafin su kwanta Ummi ta ɗaura kanta saman laps ɗinta tare da saka hannunta a cikin yalwataccen gashin kanta tana sosawa. Tambayoyi take mata tana ba ta amsa, ƙarshe ta ce ta ba ta labarinta gaba ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.